Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayani wasu manhajoji guda 10 wanda mutum zai yi amfani da su don fara creating content. Idan ka kasance matashin content creator, zai iya kasancewa bidiyon ka ya zama mai amfani wanda zai amfanar da al'umma. Amma rashin kyan editing ɗinsa zai iya sawa ya ƙi zuwa ko'ina, domin kowane mai kallo burinsa a ce idan yana kallon bidiyo ya ringa ganin wasu sababbin abubuwa waɗanda za su ƙayatar da shi, wanda yana kallonsa yana jin daɗi. Hakan ne zai ja ra'ayinsa har zuwa ga ƙarshen bidiyo ɗinka. Kasancewar manya-manyan manhajoji waɗanda za ka ga ana amfani da su gurin ƙawata bidiyo, za ka ga yawanci biya ake yi. To amma yanzu za ka ga cewa an samar da wasu manhajoji waɗanda kyauta ne, amma kuma an samar musu da kaya ko features ko tools irin na waɗancan manyan manhajojin waɗanda ake biya. Ku ci gaba da kallon bidiyo na don jiwa kunnuwanku waɗannan manhajoji waɗanda za ku yi amfani da su gurin editing ɗin, kuma sun kasance kyauta ne. Akwai manhajojin da suka rabu ake amfani da su a desktop guda biyu, wato Windows da kuma Mac. Akwai kuma waɗanda ake amfani da su a wayoyi guda biyu, da iOS da kuma Android. Manhaja ta farko ita ce Wondershare Filmora. Filmora dai wata manhajar editing ce wacce ta kasance mai sauƙi kuma daidai da level ɗin kowa. Kasancewarka mai koyo ne ko kuma ƙwararre ne, duk za ka ji daɗin amfani da wannan manhajar. Sannan tana zuwa da features da yawa da transitions da sauran abubuwa waɗanda za su ƙayatar da kai sosai, wanda za su kuma ƙawata bidiyo ɗinka. Manhaja ta biyu akwai OpenShot Video Editor. Wannan manhajar ana amfani da ita a kwamfuta ne kawai. Sannan ita ce excellent choice ga duk wani mai son editor wacce ake editing daidai da zamani. Ga duk wasu features da ake buƙata dangane da editing apps irin overlay, chroma key, transitions, effects da dai sauransu. Ita wannan manhaja kyauta ake amfani da ita, sai dai tools ɗin cikinta sun yi kama da na premium apps waɗanda za ka ga biya ake yi. To kaga wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai yi editing video da free app kuma ya yi kama da video ɗin da aka yi editing a premium app. Manhaja ta uku ita ce Blender. Ita dai wannan manhaja ta fi kama da 3D Studio, sabida ta fi karkata zuwa animations, special effects, visualizations da kuma sauran abubuwan da suka shafi cartoon. Kaga kenan idan editing ɗinka ya shafi 3D, kaga wannan ita ce hanya mai sauƙi ko in ce manhaja mai sauƙi da za ka yi amfani da ita domin editing video ɗinka. Manhaja ta huɗu ita ce Lightworks. Individual creators da ƙananan 'yan kasuwa sun fi amfani da wannan manhajar domin cimma burukansu. Sai dai ita wannan manhajar gaskiya an fi subscribing ga premium tsarinsu, sabida mutum ya samu access ga duk wasu features da suke cikin ita manhajar, kamar frame accurate, keyboard workflow da real-time rendering system da kuma sauran abubuwan da suka shafi transcoding. Ta biyar akwai VSDC Free Video Editor. Wannan ma manhajar editing ce daidai da level ɗin kowa. Ana yanke video clips da ita, ana saka video effects tare da sauran abubuwa waɗanda suka shafi abubuwan da za su ƙayatar da makallata video ɗinka. Sannan tana da features in easy to learn da video effects fiye da guda 100. Manhaja ta shida ita ce Shotcut. Wannan manhaja ce da take available a Windows, Mac da Linux. Sannan tana da abubuwan editing da yawa kuma tana supporting kala-kalan files. Sai dai kawai ba ta da features ɗin editing da yawa kamar na sauran manhajojin.
Kawai dai tana taimakawa masu son koyon editing ne waɗanda ba su iya editing sosai ba. Manhaja ta bakwai, akwai Movie Maker 10. Ita dai Movie Maker 10 wata software ce ta editing wacce za ta baka damar gyara bidiyo kyauta. Za ka iya saka audio track da mixing clips da sauran abubuwa daban-daban. Kuma bayan ka gama editing ɗin, za ka iya sauke shi a matsayin video file ko music track ko kuma sauran wasu encodings ɗin. Manhaja ta takwas, akwai iMovie. Wannan manhaja ana amfani da ita ne a iPhones da kuma Mac. An haɗa mata tools na editing kamar video transitions, styles, themes, voice over, languages, frames da kuma automatic titles. Manhaja ta tara ita ce Vimeo. Wannan manhaja ce wacce users suke sharing, uploading da promoting videos ɗinsa a internet. Vimeo tana ba wa creators damar controlling HD video ɗinsu. Ita wannan manhaja ana amfani da ita ne free a Windows, Mac da kuma Linux. Manhaja ta 10 ita ce DaVinci Resolve. Tana da maƙurar ƙurewa gurin kyan editing, wanda yake baka damar canza kala, daidaita kala, HDR, pan and scan, resolutions da dai sauransu. Ita ma wannan manhaja amfani da ita yana sa mutum ya ƙara ƙwarewa a bidiyo, sai dai mutum ya dage sosai. In dai kana amfani da ita, to za ka ƙara ƙwarewa a harkar editing. Shi yasa ma suka yi involving Resolve a cikin sunanta, domin solution ne ga duk wani editing ko duk wani problem da mutum yake facing a editing video. Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun gode.